Abun nasu ba albarka. Eh, shi yasa abun nasu babu albarka a ciki. Allah kare mu. Haka duk wanda yake son zaman lafiya kada ya kuskura ya shiga mu'amala da riba. Da ka ci riba to gwanda ka mutu da talauci. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Waɗanda suke cin riba, suke mu'amala da riba, ba za su tashi ba a kiyama kamar 'yan ƙwaya za su tashi, kamar wanda ya sha ƙwaya ya bugu yana tafa gamniya, ya faffasa bakinsa, kansa ƙasa, jikinsa datti, da wannan alamar ɗan giya ne, ɗan ƙwaya. To akwai wanda za su tashi a matsayin 'yan ƙwaya ranar tashi alƙiyama, kamar wanda ya ciwon farfaɗiya, ya takhabbatu shaitanu min almasi, kamar wanda shaitan ya buge shi ya faɗi. Me yasa? Saboda sun ci ai da kasuwanci da riba ma duk iri ɗaya ne. Kawai mu Allah ya hana mu ci, amma ai meye bambancin kasuwanci da riba? To yau akwai waɗanda sana'ar su kenan, aikin su kenan, yanzu a ma'aikatu ko a local government ko a secretariats na gwamnati, akwai wanda kawai sun buɗe shago suna kawo buhunan shinkafa ƙarshen wata ko farkon wata, ka karɓi buhun shinkafa ana sai da shi ₦40,000 misali, amma kai tun da bashi za su baka sai su sayar ma shi 45. Yan kasuwa su ta layi, wani ya ce auno mun kwano 5 ya zan yi, wani ya ce a bashi kaza, wani kuma man gyaɗa yake raba. Wallahi ofis ofis na ma'aikata ake bi ana raba riba. Yaya ma'aikata za ku yi albarka? Yaya za ku ji daɗin aikin gwamnatinku? Yaya za ku yi rayuwa ingantacciya alhali kuna ta karɓar riba? A zo a yi ta yanka babura ana bayarwa, a baka sabon babur ana sai da shi 350,000 sabo a kasuwa, kai sai a sayar maka shi 700. Kaga an ninka 700 za ka biya. Wannan zalunci ne. Ko gwamnati in za ta ba mutane taimako, wai sai a ce a zo a karɓi loan. Duk loan ɗin da aka ƙara kuɗi a ciki ya zama riba, haram ne. Asali gwamnati kan ai kamata ya ta taimaki mutane ai, amma an banda lalacewa ba gwamnatin jiha ko federal government wai ta ba wa talakanta rancen naira miliyan 5, wai sai ta ce sai ya dawo da miliyan 7. To me amfani wannan? Ai babu tausayi, babu jin ƙai a ciki. Shi yasa ake ta rayuwar ba albarka. Ka karɓi kuɗin ma ka je ka kama kasuwanci da shi, kai ta asara, ko ka ga kasuwar ba ta tafiya saboda riba ne. Du mai riba bai zai albarka ba, kuma ko da yana ganin kuɗin suna fafa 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 suna tashi, wallahi sai asara ta zo mai a ƙarshe. Ko Allah ya jarabe ka sai motoci su ta faɗuwa suna haɗari, riba ne. Ko Allah ya jarrabe ka wani a kasuwa ya maka sata, muguwar sata, ya karya ka, ko ka sayo wani kaya ya lalace, ko ka yi odar kayan kwastam su ƙwace, duka riba. Ko ka turo kayan ya zo ya maƙale a port, a ta ɗora maka bashin kuɗin demurrage, ka gama kuɗin ya abin nan. Komi yana iya faruwa. Allah ya sauke. Da haka mutane ku nemi sulhu, ku nemi hanyar abincinku na halal. Duk abin da yake akwai riba a ciki, ka ce ba ni a ciki. Ce a'a ba ni, zan haƙura da ɗan jari na, Allah sa masa albarka. Kar wani ya je banki zai buɗe shago, ya je ya karɓo abin nan 500,000, a'a miliyan 1, zai buɗe shago a unguwarsu. Wallahi haka za ka buɗe da asara za ka ƙare. Kuma yanzu bankunan nan shago-shago suke bin mutane kasuwa fa, ana tallata musu riba. Kowane banki akwai ma'aikata 'yan neman customers da teburansu da bencinan, za su sa kwat ɗinsu da kayansu, suna bi kasuwa kasuwa. Alhaji, za a baka bashi ne? Alhaji, miliyan nawa kake so? Wace harka ce za ka yi a baka? Shikenan sai su zo su tallata maka bashi za su baka, har shagonka za su je, ka je karɓi miliyan kaza, Sai ta karɓan kuɗin nan har ka mutu ma wani ba za ka iya biya ba. Wani ya taɓa karɓan bashin bankin nan, ya zo ya same ni ya ce, ka ai malam, ai malam, ban taɓa ganin bala'i a rayuwata ba irin cin bashin banki. Ya ce wallahi malam, tun duniya tana kwance ni kuɗin da na karɓa ma ba su fi 100,000 ba na karɓa ba. Ce amma wallahi malam, wallahi a taƙaice da na zo lissafi ina biyan kuɗin nan na biya sama da wajen 700,000 da wani abu, amma bai fi 100 na bayar ba suka bani ba. Wani ya zo ya ci kuɗin, sun saka gidansa a kasuwa, an ƙwace takardun gidansa, an yi wane ne, ya talauci. Akwai wanda ya je ciwo bashin na riban, aiki yake a lokacin zaman. Wallahi wani ɗan uwa yake faɗa ce wallahi malam, idan ya je ana ba da cash payment, ana biyan mutane kuɗin albashinsu, shi in ya je fa abin da yake tsira da shi 150, naira 150. Na ce to me ya kai shi akan 150? Hakan zai ƙona man babur ya je a bashi naira 150, ya Allah ya sai fito. To da wa za ka yi wa Allah ya kai ka kashe kanka ai. Ya ci bashi a can, ya ci bashi a can, ana ta ninka mai kuɗi, amma ba albarka. So ina ba da shawara ga ƙananan 'yan kasuwa da yara masu tashi, duk wanda zai fara wata harka ya nemi rancen kuɗi da ba ruwa, ko kuma ya haƙuri ya rayu akan yadda Allah ya ajiye shi, Allah kama na halal. Amma duk mutumin da ya je banki ya karɓi kuɗin banki da sunan bashi zai yi kasuwanci, to ka rubuta ka ajiye, wannan dai kuɗi kan ba albarka. Ko da ku ana ganin su fa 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 fa, ya yi tireloli, ya yi motoci, ya yi menene, haka zai zo yana ta neman kuɗin, zai mutu ne yana bautar kuɗin, kuma babu shi ba nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah zai iya tara ma kuɗin, kana da kuɗin, kana da kuɗin, amma baka da nutsuwa. Da yawan su irin wannan sai sun yi allura suke bacci. To me amfanin kuɗin? Ko ga mutum yana da bala'in kuɗin da kadara da waye, amma baya iya aikin alheri, baya iya haɗuwa ma da mutane ma, ba zai iya rayuwa ma cikin mutane ba, shi kullum daban yake kawai. Iyalinsa ma su gan shi wahala ne, 'ya'yan su gan shi wahala ne, ba zai iya ba, za ka taɓa jinsa a cikin aikin alheri, ko yana gina masallatai, ko yana aikin da'awa, ko yana gina makarantu, yana taimakon marayu. In dai harkar kuɗin riban nan ce, insha Allah bi idnillahi ta'ala za ga ba albarka a ciki. Ya zo ya mutu, wasu su cinye gadon abin. Kuma wannan ribar ina gaya muku wallahi mutane galiban manyan 'yan kasuwan nan da ita suke rayuwa. Yasa za ku yi ta kukan talauci da yunwa, gashi suna da arziki, an ce ma arzikin wani za ka yi mamaki, jiragen sama wane ne, amma duk riba ne. Su sun sani kamar ayan nan ba akan musulmi ta sauka ba. Mutum ya buɗe babban business da kuɗin riba saboda a duniya a faɗa cewa shi ma mai kuɗi ne. Amma kana kasuwancin da Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, wanda yake cin riba a gaya masa ya shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Kai za ka iya yaƙar Allah da annabi? Kai wanda Allah ya ce zai yaƙi da shi, ya za a yi albarka? Amma in idan mutane ya rufe su, kuɗin suke nema kawai, ba suna neman yardar Allah ba ne. Allah kare mu da karewarsu. To sai ya ce Mujahid ya ce kalmar yuhbarun da Allah ya ce fa ammal ladina amanu wa amilus salihati fa hum fi rawdatin yuhbarun, wanda suka yi imani suka aikata aikin alheri suna cikin aljanna. Yuhbarun yun'amun, suna cikin ni'ima, ana ba su ni'ima, suna jin daɗi. Kalmar rauda a cikin ayar fi raudatin ana nufin fi jannatin, yuhbaruna ana nufin yun'amun. Yawwa, sai kalmar yamhadun, wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun, ana nufin yusawwuna al-madaji, wanda ya aikata aiki mai kyau yayi wa kansa shimfiɗa mai kyau a ranar tashin alƙiyama, ko kuma a cikin kabari, ko kuma aljanna. Kalmar yamhadun daga mahad ne, shimfiɗa. Sai kalmar alwadaqu, fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi. Alwadaq a larabci ana nufin almatar, alwadaq almatar. Hal lakum mimma malakat aymanukum daraba lakum masalan min anfusikum. Wannan duk ana magana ne akan al'aliha, allolinsu. Shin kuna da wani abu ne da kuka mallaka, ko kuma Suna da wani abu ne da suka mallaka? Allah ya buga muku misali akan kawukanku. Waɗannan alloli naku da kuke bauta musu gumaka za su iya yi muku wani abu ne? Ba za su iya muku komai ba. Fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum, da ku da su duk ɗaya ne. Sai ce fa antum fihi sawa takhafunahum ay takhafuna ayyuha sada mamalikakum an yarithukum, kuna jin tsoron su gaje ku kamar yadda ba'dukum ba'da, kamar yadda sashin ku yake gadar sashi. Sai yusaddaun, yusaddaun asalinsa yatasaddauna ne, yusaddaun, yusaddaun, yatasaddaun, sai aka yi idgamin ta a cikin dal, yatasaddaun ne, ana nufin yatafarraqun, za su rarrabu, wani kasan a aljanna, wani kasan a cikin wuta, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sai kalmar fasda bima tu'mar, fasda ka ci gaba, ka zartar da abin da aka umarce ka. Wa qala ghayruhu da'fin da du'ufin, akwai da'af a larabci, akwai du'uf da Allah ya faɗa a cikin Ankabut, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, a wata ƙira'ar Allahu alladhi khalaqakum min du'ufin. Ko Manshawi rahimahullah in ka zo karantawa ka saurare shi zaka ji an karanta min du'ufin, wasu suna karanta min da'fin wa min du'ufin, ko a Qur'ani din duka dai luga ne guda biyu. Min da'fin ƙira'ar Asim da Hamza kuma shine lugatu Tamim, min du'ufin kuma lugat Quraish, lugat Tamim min da'fin, lugat Quraish min du'ufin. Allah shine halicce ku daga ko rauni ko kuma daga gangan jiki ko kuma daga hankali. Khalaqakum min ma'in, wasu suka ce Allah ya halicce ku da ruwa ne wanda yake mai rauni, shine ruwan maniyyi kenan. Sai su'a, summa kana aqibatal ladina asa'u su'a. Kalmar su'a ana nufin al-isa'a, jaza'ul muhsinin, sakayyar ma al-musii'in kai, sakayyar masu munantawa. Duk wanda ya mummunan abu zai ga mummunan sakayya, Allah kare mu. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا منصور والأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال بينما رجل يحدث في كندة فقال يجيء دخان يوم القيامة ويأخذ بأسماء المنافقين وأبصارهم، يأخذ المؤمن كهيئة الزكام. ففزعنا فأتيت ابن مسعود وكان متكئا فغضب فجلس فقال من علم فليقل ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم لا أعلم، فإن الله قال لنبيه قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. وإن قريشا أبطأوا عن الإسلام فدعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف، فأخذتهم سنة حتى هلكوا فيها وأكلوا الميتة والإظامة. ويرى الرجل ما بين السماء والأرض كهيئة الدخان. فجاءه أبو سفيان فقال يا محمد جئت تأمرنا بصلة الرحم وإن قومك قد هلكوا فادعوا الله. فقرأ فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين إلى قوله عائدون. أفيكشف عنهم عذاب الآخرة إذا جاء ثم عادوا إلى كفرهم، فذلك قوله يوم نبطش البطشة الكبرى cikin dukhan ay yawma badrin. Sai kalmar lizaman yawma badrin, alif lam mim ghulibatir rum ila sayaglibun. Malai ya ce haddathana Muhammad bin Kasir Shine al-Abdi. حدثنا سفيان شيني الثوري. قال حدثنا منصور شيني منصور ابن المعتمر، دقا الأعمش شيني سليمان ابن مهران، دكان سو دقا أبي الضحى شيني مسلم ابن صبيح، دقا مسروق شيني ابن أجدع الحمداني. Sai kala ya ce bainama rajulun, wata rana wani mutum, Ibn Hajar ya ce ba a faɗi sunansa ba cikin Fathul Bari, ya ce ba a faɗi sunan waye wannan mutumin ba da ya wannan abun. Yana ba da labari, yuhaddithu fi Kinda, yana ba da labari a cikin ƙabila, sai ce ai za a samu wani hayaƙi da zai zo ranar tashi alƙiyama. Idan hayaƙin nan ya zo zai ɗauke jin duk munafiki, zai zama kurma, duk munafiki zai zama makaho baya gani. Ya ce mumini kuma wani abu ne zai same shi kamar mura haka, kamar yana tari, kamar zukam. Kaga wancan ya makance ya kurumce, shi kuma mumini kamar in ya shaƙi hayaƙi ya kaga zai ɗan yi tari haka. Ya ce fa fazi'na, sai muka firgita muka tsorata. Fa fazi'na daga alfaza ne, la yuhzinuhum alfaza'ul akbar. Fa ataitu ibn Mas'ud, sai na zo gurin Abdullahi dan Mas'ud, sai na ce kaji kaji abin da wannan mutumin yake ba da labari a Kinda. A lokacin Ibn Mas'ud kana muttaki'an, yana kishingide ne yana zaune, fa ghadiba, kawai sai fushi ya kama shi, ya fushi, fa jalasa, ya tashi ya zauna. Fa qala man alima falyaqul, ya ce jama'a duk wanda yake yana da ilimi ya faɗa abin da yake da ilimi. In an tambaye mutum ya faɗa abin da yake da ilimi. Wa man lam ya'lam, duk wanda aka tambaye shi abu bai da ilimi, falyaqul Allahu a'lam, ya ce Allahu a'lam. In kana da ilimi an tambaye ka, ka faɗa. Idan baka da ilimi ka ce Allahu a'lam. Kar mutum ya rinka magana akan abin da bai da ilimi. Shine man alima falyaqul wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam. Fa inna min al-ilmi an yaqula lima la ya'lamu la a'lamu. Ibn Mas'ud ya ce yana cikin ilimi in an tambayi mutum abin da bai sani ba ya ce bai sani ba. Babu wani girman kai, ba wani nuna isa wai an tambaye mutum wai bai san abu, wai dole wai sai ya faɗa. Akan me? Kawai ban sani ba. La adri nisful ilm. Amma mutum ya ɗauki faɗi ya nuna cewa shi ba zai yiwu a tambaye shi bai sani ba. Akwai wani wanda ya rayu shi ya san komai? Babu. Da haka an tambaye ka kawai baka sani ba, ka sani ba. Ka hutar da kanka, ka tsare darajarka. Amma duk wanda yake kakale kakale da ƙoƙarin dole sai ya burge mutane, ko an tambaye shi ko bai sani ba ya ta wani dabaru. To akwai mai ilimi kuma yana jin ka, ya san abin da kake faɗa ba haka ba ne. Mutuncin ka ya taɓu a wajen Allah, mutuncin ka ya taɓu a wajen mu'minai. Da haka duk wanda bai da ilimi ya daina faɗan abin da ba shi da ilimi a kai. Amma Allah ya kawo mu lokacin da mutane fitina ne a gaban su kurin, ba sa tsoron Allah, ba sa tunanin kiyama. Mutum ya zauna ya ta faɗan abin da ba da ilimi a kai kuma a yada a duniya. Akwai haɗari, duk wanda ya ɓatar da mutum ɗaya, wannan ɗayan da ka ɓatar da shi ba zai shiga aljanna shi ba zai shiga wuta shi kaɗai ba, tare za ku shiga. In baka gane ba, duk wanda ka ɗora shi akan ɓataccen ra'ayi, ra'ayi na ɓata, to in ya zo shiga wuta to tare za ku shiga. Shine abin da annabi ya faɗa, hatta idza lam yabqa aliman, har sai an zo ƙarshen zamani ba malami da ya saura. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Za a zo ƙarshen zamani malamai su ta mutuwa, su ta mutuwa. Wani ya mutu, wani ya tafi, Allah ji kan wani ya tafi, Allah ji kan wani ya tafi, gashi nan dai kuna gani. Duka malaman Allah zai ɗauke su masu ilimi, har sai an wayi gari ba wanda ya saura sai jahilai. Su kuma jahilan sai su ɗauki rigar malamai su saka, kamar yadda ake yi, sai mutum ya saka riga ta malanta, ya mai da kansa malami, ya riƙe carbi, ya rataye rawaninsa, wataƙila ma ya bar gemu, amma ba abin da ya sani.
Iska ne kurum, shirme ba komai. Bai je karatu, bai je ilimi ba, ya ta ba da fatawa, mutane kuma su mai da shi malam da ƙarfi da yaji. Kuma mutane abin da suka ɗauka ilimi surutu, mutum ya zo ya ta surutu, ya ta hauka, ya ta rashin hankali, wai wannan shine ilimi. Ba shine ilimi ba. Karatu, bincike, a faɗi abu a daidai shine ilimi. To amma yanzu gashi na abubuwa sun canja. A ta ba su, a tambaye su, su ba da mutane fatawa ba da ilimi ba, su ɓata su ɓatar, in ji annabi. Su ɓata su ɓatar. Kaji, in ka ba da fatawa ba da ilimi ba, ka ɓata, wanda ka gaya masa shi kuma ka ɓatar da shi. To in an zo kiyama kuma duk za a haɗa ku a wuta. Allah sa kuna ganewa. Shi yasa Ibnu Mas'ud yana kishin gida ne, ransa ya ɓaci, ya tashi ya miƙe, ya tsawa, ya faɗa, ya ce jama'a, duk wanda aka tambaye shi in yana da ilimi ya ba da labari abin da ya sani, in bai da ilimi ya ce bai sani ba. Wannan kuma shine daidai. Kuma da duk wanda ya waye gari yana yin abu ba dan Allah ba, dole dole ya kauce hanya ai. To dan ba dan Allah yake ba, to ai bai ji tsoron Allah ba yayi abin da zai. Musifar mutum ya abu dan wani abu na duniya kenan. Allah kare mu da kare sai Allah. Fa inna Allah qala lin nabiyyi, Ibn Mas'ud yayi magana ya ce ai Allah ya gaya annabinsa, qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min mutakallifin. Kada mutum yayi takalluf, ga ya musu ban tambaye ku wani lada ba, kuma ni bana cikin masu yin takalluf. Mutum wato a mutum ya je dora wa kansa abin da bai iya ba, ya ce sai ya iya yi. Wane kar ka kallafa wa kanka, wane ya kake takallufi, ma'ana kake neman dole sai ka nuna ka iya, alhali baka iya ba. Da haka alƙaulu fi ma la ilma lahu ko fi ma la yu'lamu min at-takalluf, ka faɗi abin da baka da ilimi yana cikin takalluf. Kuma Allah ya ce annabi wa ma ana minal mutakallifin, ka gaya musu kai baka cikin mutakallifin, masu magana ba da ilimi ba, shine takalluf a nan gurin. Duk wanda zai magana akan abin da bai da ilimi, to zai jefa kansa a ranar tashi alkiyama cikin wanda Allah zai jarabe su da wannan hayaki. Allah kiyaye mu. Wa inna quraishan abta'u anil islam, Quraishawa sun yi jinkiri ba su shiga musulunci ba, shine abta'u. Kalmar abta'u ta'akharu, abta'u ta'akharu, sun yi jinkiri anil Islami, suka kisa musulunta. Annabi ya ta wa'azi, fa da'a alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya musu mummunan addu'a. Da'a alaihim, yayi mummunan addu'a a kansu. Da'a lahum, ya musu addu'a ta alkhairi. Ku gane bambancin alaihim da lahum. Da'a alaihim, sai annabi ya musu mummunan addu'a. Da'a lahum kuma ya musu addu'a ta alheri. Allahumma inni alaihim, ya ce ya Ubangiji ka taimake ni akan Qurayshawan nan, bi sab'in ka sab'i Yusuf, irin halin da aka shiga na fari kamar lokacin shekaru guda 7 na Annabi Yusuf. Thumma ya'ti min ba'di zalika sab'un shidad, da Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. Fa akhadathum sana. To wannan shine fassarar bi sab'in ka sab'i Yusuf, jarabe su da shekaru 7 da aka yi na fari da rashin abinci irin wanda ya faru a lokacin Annabi Yusuf. Annabi yana gamawa sai gashi Allah ya jarabe su da fari malam, aka ɗauki lokaci mai tsawo ba ruwa ba abinci. Malam yana cikin masifa shine yunwa. Idan mutane suna cikin yunwa, suna cikin bala'i, mutane fa idan yunwa fa ta sauka, yunwa ana cewa yunwa yunwa, idan yunwa ta sauka fa mutane za su zo suna cin abin da bai kamata su ci ba saboda su yi surviving, su rayu. Kaga wannan ganyen kore da kake ganin sa, duk bishiyar da kaga koriya ce, idan yunwa ta yunwa sai an tsige ta an cinye ta. Mutane za su zama kamar dabbobi ne. Akwai wata ƙasa cikin ƙasashen nan namu na Afirka, an taɓa yin yunwa wasu shekara. Wallahi malam, in sun shiga daji duk wani koren ganye Tsige shi suke yi. A yanzu kwanan nan wani mutumin ƙauye ke gaya ce, ai halin nan da ake ciki na masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada. Shi wallahi malam mu dai a tafasa wallahi malam muke zuwa muke tsigewa muke ci. Na je gona ta da kaina na gani, na ga tarin mata, dattawa mata mata suna cicciran abin nan. Sai nake cewa wai me suke waɗannan? Ai ba roro ba wani abu. Me suke mana a gona? Ya ce a ai malam abinci ne a gona. Na ce me? Na ce wannan tafasar da kake mata feshi ko kake nome ta, ita suke cirewa. Mun ka ciccire tafasan, mun ciccire, mun ciccire, muna ga mun yi wa, mun jijjifar, mun jijjifar. Bayan mun tafi sai suka zo duk suka tattare tafasan. Wannan a gaban mu aka yi. Suka ɗebe suka ci tsige ganyen tafasan. A nan ko awa ɗaya ba za ka yi ba, za ka je gonar wani ƙauye a cikin ƙauyukan nan. Me suke ce? Wallahi mala abincin rana ake da ita. Tafasa ce ƙwarai kuwa, abinci ne mai kyau. Ana miya da ita, ana dafa ta, su sa mata ƙuli-ƙuli ko su sa mata gishiri. Shugabanni ku ci, masu mulki ku ci, masu jagoranci ku ji, ka ji ana ta kashe kuɗi a banza akan abin da bai kai ya kawo ba. Ga bayin Allah suna cin ganye a Najeriya, a Arewa, a jihar Kano da sauran jihohi. Wannan abun kuma haka yake, duk wanda ya ji ya isar wa wanda bai ji ba. Mutane suna cikin matsi, rayuwa ta yi tsada, abincin da mutum zai ci ya gagare shi. Wani yanzu sau ɗaya yake iya cin abinci, sau ɗaya. Maganar karyawa haka za a ta gungurawa, sai an je can tsakiyar rana a nemi abin da za a ci. An ci na rana shi kenan. Dama abincin dare da yawa sun daina ci, da yawa. Kawai da ka zo bacci ya ɗauke ka shi kenan, sai ka ganka a masallaci da asuba. Da yawa wallahi. Masifa, bala'i, ibtila. Masu kuɗi kuma suna ta tara kuɗi, masu mulki kuma suna ta buga mulki, masu handama suna ta handama, talaka kuma yana da mutuwa. Magani yau aka rubuta ma, yanzu ana ta zazzaɓi damana, malaria. Da ka je asibiti an rubuta ma magani sai a ce 7,700. Ba ka da kuma aikin 5,000 ma a wata, ko a yi maka ko ka mutu. Yanzu nan yawanci kwanan nan mutuwa ake ta yi, zazzaɓi ne ke ta kashe mutane da wata gudawa da ake ta yi da amai da gudawa. Wallahi kana kamuwa zazzaɓi ne mai zafi, kafin a je a maka treatment a yi waye waye sauran sun ba sa ba, sai ka ga mutum ya wulla ya tafi. Kuma ya zo haɗe maka da gudawa, kai ta gudawa, wallahi sai kai gudawa sau 50 a dare ɗaya. Haka ake yi. Ciwuwuka suna ta sauka, kuma mutane ba su da hali. Kuma shugabannin nan suna da yadda za su sauka mutane. Yanzu yunwan nan da ake da sun buɗe ƙofofi sun ce a shigo da abinci, abinci zai sauƙi. Mota tana tsada, da an buɗe an ce a shigo da motoci za ta yi sauƙi. Abu kaza yana ƙaranci, duk abin da kaga yana tsada to yana da ƙaranci. Ku buɗe a ciyar da mutane. Kun kasa ba su takin da za su yi noma, kun ce sai sun yi noma da kansu. Yana da kyau ƙasa ta riƙe kanta. In an ba da tallafin noman sai ku ba wa masu ƙarfin ƙasar. In gwamnati za ta ba da biliyan 100 na tallafi, to ba hannun talaka zai shiga ba, saboda zaluncin Najeriya. Akwai manya-manya waɗanda sun buɗe ƙungiyoyi da kamfanoni. Idan gwamnati ta ba da tallafin a noman, ita gwamnatin kashe mu raba, sai su ba wa manya-manyan ƙasar, su za su ɗauka. Sai mutum ya ƙungiya ta ƙarya, sai jera mutum 200 a ciki, ga wane yana da gona kaza, ga wane. Haka suke karɓa kuɗin su cinye kuɗin. Talakan da yake daji yake sa sungumi yana tsaran ƙasa, wanda yake huɗa yake noma kunya, bai san da wannan taimakon da gwamnati ke bayarwa wallahi. In gwamnati ta buga taki a bayar, not for sale fa, manyan su suke ɗauka su kira manyan 'yan kasuwa masu sai da taki su ce ku zo muna takin sayarwa.
Corruption. Ni da kaina na je sayan wani taki, na ga an sa "not for sale", na ce, to wannan gashi an sa abu nan, an sa federal government. Sai mutumin ya datti ne ya dariya, ce, "Malam kenan." Ya ce, "Ai masu rubuta not for sale din su suke kawo mana mu saya, malam." Hakan ina ji ina gani, ina dan Najeriya, kyauta aka bayar fa, amma na cire kuɗi na saya dubu. Kuma aka ce in na zo in lulluɓe shi aka kori kura, malam karfa ka bar shi a buɗe don 'yan sanda za su iya kamawa. Na ce in biya kuma a kama? Wai shi kuma ɗan sanda wai lokacin zai aiki, ai na federal government an sa not for sale. Haka muka lulluɓe shi muka tafi, sai ka ce barayi. Najeriya kenan. Wato shi yasa ina gaya muku, gyara a ƙasar nan zai wahala. Idan an ba da taimakon gida, ba talaka ne zai samu ba. In an gina gida an raba masu zama, ba talaka ba ne. Mai kuɗi ɗaya sai ya je ya sayi gida 100 cikin gidajen da gwamnati ta gina a bawa talakawa ai kaza, sai kuma ya je ninka kuɗi. Suna kuma sane. Ƙaryar banza ce kurum. Allah shirye da su. Allah ya sani, wato ana cutar da mutane over. Kuma matsalar su manyan mu yawanci in suka hau saman nan ba san abin da ƙasa take ciki ba, kuma ba sa su bincika su ji yaya hakikanin halin da talaka yake ciki, ba shine a gaban su ba. In dai an buga musu mota, an yi jiniya, an daga, an ce kun ci kun yi kaza, shikenan kawai. A gama mutum wata ɗaya wata biyu ya canja, ya yi ja, ya yi ɓul abinsa, sai ya wace ya wace. Amma talaka suna fama, asibiti ba magani, ba gadon kwanciya, gudawa, ana ta gudawa, ana ta amai da gudawa. Mutane kasuwa ba ciniki, abubuwa sun lalace, tsada ta yi yawa, kullum dala haurawa take, kuɗi kuɗi da sauransu. Wahala. A nan ɗin nan wani dattijo yake gaya mun kwanan nan, muna magana shi, ya ce, "Malam, ka gani nan?" Ce eh. Ya ce, "Wallahi malam, na sayar da mota marsandi masu tsadan nan da kake gani a garin nan, a nan Kano, 10,000, naira 10,000 nake ba da ita sari, in na kasa a yadi na kuma 12,000." Ya ce, "Wannan motocin yanzu haka ina ganin su, daga Ingila muke kawo su, daga Japan, daga ina ne, yanzu su ne naira miliyan kaza." Ya ce, "Malam, ga abokina ya turo mun naira 100 ce ya yi cefane, muna faraye malam, ba mu mutu ba, mai wannan abun yana nan." Ya ce naira 100 ya shiga kasuwa ya cefane, ya sayi shinkafa, ya auni fulawa, ya sayi magi, katan magi, ya sayi gishiri, ya sayi siga, ya sayi kaza, ya sayi, malam, full cup guda aka cika. Kuma daga baya ya ce total abin da ya kashe ga baki ɗaya naira 70 ce da uku, yana da sauran canjin naira 20 da wani abu. Ya ce ga takardar, yanzu haka ina da takardar a mota ta, ina da takardar. Ya ce ga shi nan ka gani. Ya ce, "Malam, lokacin da muka je aikin hajji, farkon zuwa aikin hajjinmu, wallahi 'yan Saudiya sha'awan 'yan Najeriya suke." An yi wannan lokacin da balaraban Saudiya in ya ga ɗan Najeriya runguman sai yake, ya ga mai kuɗi. Ya ce naira mu nesa ba kusa ba ta fi ta wannan, ta fi ta ƙasar Saudiya. Zan kawo muku shekarun a 19 kaza, a 19 kaza, a 19 kaza. Yanzu ba zan faɗa ba don kan ne kuskure. Ya ce hatta wannan dalar Ingila, hatta wannan dalar Amerika, in mun je a Najeriya, 'yan Najeriya muka je, kar ka ga yadda ake mana. Ƙasa ce mai arziki, muna da arziki, muna da mai, muna da ƙasa, muna da ruwa. Ya ce amma ka duba malam, arzikin nan da Allah ya bayar ɗin a daɗin fa yana nan, fetur ɗin iya nan, ƙasar noman tana nan, kogunan suna nan, sai ma ƙaruwa da suka yi. Amma abu ka duba yadda al'amura suka canja. Yanzu dala ɗaya tana neman ta zama naira 1000. Dala ɗaya 1000, ya za a yi mutane su rayu? Kuma an liƙa rayuwarmu akan dala. In dala ta yi sama mu azabtu, in ta sauka abubuwa su sauka. Mai yalan bello ma in ka je siya shi ma sai ya ce ai dala ta yi kuɗi. Mai yalo, yalan bello fa, Sai ce dala ta tashi. Bai taɓa ganin ta ba ma wallahi. Yanzu yau gwamnati in ta ga dama za ta iya rugurguje komai, ta ce naira 1 dala 1, naira 1 dala 1, duk abin da zai faru ya zai faru. Wallahi mala aka ce naira 1 dala 1, mala in ka ɗauki 2,000 ka shiga shago sai ka dawo da canji a cefananka. Yanzu ko ina gaya ma, je ka duk wani shago da ake shopping na kayan masarufi, ka tafi da 100,000, na rantse da Allah a leda bag za ka ɗebo 100,000. Malam, in banda imani ba fa, kawai mutane fa ana rayuwa ne ana haƙuri kawai saboda imani. Amma wallahi wani malam wanda bai da imani sai kashe kansa. Sau nawa suke kashe kawukan nasu abin da bai kai ya kawo ba. Yanzu da fa in ka ba da naira 50 irin ɗatan nan ko yalan bello, sai an kusan cika ma ƙaramar leda ba ɗin. Amma yanzu wallahi 500 idan ka ba naira 500, wallahi malam ba za ta cika maka wannan ledan ba. Masara ta yi tsada, dawa ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, wane ne tsada, man gyaɗa tsada, wane ne tsada. Sauran ruwan sha masu zo su matse shi yanzu su ce za su ba da haraji, rijiyoyin ma da ake ɗiban ruwa ma su ce su ma sai an ƙara musu farashi. Zalunci ya yi yawa. Rayuwar kashin dankali na sama na jin daɗi, talaka yana azabtuwa. Ina faɗin wannan saboda samari matasa kuna karatu, Allah zai ba ku wani matsayi, ku tsaya ku taimaki mutane. Ba amfanin shugabancin da aka azabtu a cikin shi. Kuma duk wani shugaban da bai da burin ya sauƙaƙa wa talaka ya yi asara. Duk shugaba kowaye in dai babu talaka a ransa, bai tunani ya sauƙaƙa wa mutane rayuwa, a ba wa mutane abin da za su ci, ba shi ne a gaban ka ba, wani abu ne, ka yi asara wallahi. A ba mutane abin da za su ci. Mutane me suke nema ne? Abin da za su ci. A ce abincin da mutum zai ci ya gagare shi a ƙasarsa. Ba za ka iya ba ka ci abinci mai kyau, ba za ka iya ba, ba za ka ci abinci yalwatacce ma ba za ka ci ba. Mutane suna tare da yunwa, suna tafiya kana ganin su kama abin nan yunwa ne a jikinsu. Dama mai ake buƙata? Abinci, lafiya. Mutum ya je asibiti bai da lafiya a duba shi, ya ji shi ma shi ɗan ƙasa ne, ya ji cewa ƙasarsa akwai fetur. Makaranta, ya kai ɗansa makaranta. Je ku ga yadda 'ya'yan talakawa suke wulakantuwa a makarantu. Yau duk wanda bai da kuɗi ɗansa bai zai karatu ba. Ɗan nazari kaɗai aka gaya ma school fees ɗin ɗan nazari ƙaramin yaro, wallahi sai kanka ya buga. Makarantun gwamnatin kuma sun mutu. An ba wa wasu an ce gashi ku kula, a kula da su, sun cinye kuɗin. Wanda aka sa shi yana kula da harkar firamare school ko waye da sauransu, a yi gini, a kawo littafai, a yi kaza, sai mutum ya zauna sai ya cinye kuɗin, kuma an san ya cinye kuma ba za a yi mai komai. Shi kaɗai ya jefa mutum miliyan kaza wahala. Sai dai ga mutane suna hawa motoci suna canjawa, suna ta sayan gidaje a Abuja, suna tafiya Ingila, suna tafiya America. An ba shi wani ofis ne kawai, kuma duk kuɗin talakawa ne ake turawa a kyautata. Yanzu duk firamare da ka ganta ko sakandare da ka akwai fa ma'aikatan da suke fa kula da su, ginin su, welfare ɗin ɗalibai, alli, kwano ya abin nan, maintenance, kaza kaza kaza, littattafan su da waye da sauransu. Duk fa kamata ya ba yara kyauta. Amma yanzu ina mafi lalacewa shine wanda zai kai ɗansa makarantar gwamnati a yau. Haka ake ta rayuwa. So wanda suke kusa da su su gaya musu gaskiya. Wallahi mutane suna cin wahala, wallahi ana cin wahala. Allah ya isan musu saƙon nan. Wallahi ana cikin matsi da kunci. Ya kamata a sarara wa mutane, wallahi a ba mutane abin da za su ci, a inganta musu ilimi, a inganta musu lafiya. Ba wai ƙarya ba fa, ba wai a baka ƙarya ƙarya ba, a yi a aikace. Mutum ya je asibiti ya abin nan, ya samu magani. Alakali ko ba a bashi komai, ko gwamnati ba ta ɗauke shi aiki ba, to zai iya zuwa asibiti ya sha magani, a duba shi kyauta. An ba shi tsaro, ba za a sace shi ba, za a kashe shi ba. A ba shi taki ya yi noma, kar ma a ba shi aiki a ce shiga daji ka je ka zuba taki, a sauƙaƙa takin. Dazukan a buɗe su, a ta yanka mutane gonaki suna nomawa.
Kun ƙi ku ba da gonakin, gashin kidnappers sun je sun mamaye dajikan ai. In kuka yi wa talaka wannan shikenan, kun ba su ilimi, kun inganta musu lafiyarsu, sannan kuma an inganta harkar noma, shikenan za ga ana walwala. Wallahi mutane ba su damu ba, za su yi ta rayuwarsu. To amma babu can, babu, duk inda ka je babu, babu, ba dole mutane su yi ta bala'i ba. Muna wannan bayanin ne saboda mu muna kusa da talakawa, muna zaune da su, mun san halin da mutane suke ciki. Yalla ba kai a nesa kake, kai baka san me ake ciki ba, kuma wanda suke kusa da kai ba sa gaya maka gaskiya. Akwai fa lokacin da fa aka yi yunwa ba a lokacin sai na Umar, cewa ya gaba ɗaya ma duk wanda aka kama shi ya je ya saci abinci maka a yanke hannunsa. In har ta kama wani ya je ya ɗauki abinci ya ci, kar yi. Wallahi malam, a wata jiha nan nan na ga dama zan faɗi sunanta, satin nan da ya wuce ake gaya mun, wani dattijo a ƙofar gida ya fito yana zaune, ya yi sati guda ba ɗora abinci a gidan shi ba. Wata yarinya ta fito da niƙar masara kwano biyu, irin injin niƙa na gargajiya na an niƙo. Ya tashi ya miƙe a kan shimfiɗarsa, ya ce ke ta zo, ya karɓe ƙwaryar, ya ce tafi gidanku ki je ki ce an ƙwace abincin. Ya miƙa wa iyalinsa ya ce ku tuƙa, ai ba mutuwa za mu yi ba. Ya ce in an yi magana a ce ni na ƙwata. Ya ce kullum a gabana kuke wucewa da ƙwarya kuna niƙa, yau sati na guda ba a ɗora ba. Wallahi malam, na san unguwar, na san inda aka yi wannan abu. A nan jihar Bauchi, satuttukan da suka wuce akwai matan da aka kama ta ta saci tuwo. Wannan ɗan misali ne ɗaya nake gaya muku. Maƙociya ne, an ɗora tuwo da magariba, tuwo ya ɓararraka, miya tana ɓararraka, mai abincin ta shiga tana sallar magariba. Ita maƙociyar sai ta ɗauko bokiti, bokitin wanki ba, ta shiga gidan ta ɗauki tukunyar gaba ɗaya ta kife ta a ciki, ta ɗauko ta miyar ma duk ta haɗa, ta ja bokitin ta ta yi gaba. Kayya kayya kayya, aka bi ta, aka ga ta ɗaure kanta, ta sa niƙabi na sata, ta lulluɓe kanta. Wallahi da aka kama ta aka buɗe malam, sai aka samu maƙociya ce. Ta fashe da kuka, ta ce wallahi yau kwanan mu kaza, wallahi ba mu da abin da za mu ci, ruwa kawai muke sha. Su ma maƙotan suka ce wallahi su ma dabara suka yi, suka samu suka ce to sai dai a raba biyu. Haka aka ɗauki tuwon na abokiti aka yanka shi. Wani malami ne yake gaya mun, yake ce mun, ya ce ya san gurin da aka yi abu. To wannan incidences din suna nan suna faruwa da yawa. Sata kam dama yanzu ta ƙaru ai. Gona wani sai dai bari 12n dare ta yi a wani ƙauye ne shi kuma a nan jihar Kano a nan. Wannan wanda aka yi a ƙauyensu a garinsu ne shi yake gaya mu. Ina baka labarin na wannan wato genuine labari ne. Yace wallahi malam 12n dare wani maƙocinmu ya tashi ya ɗauki buhu, abun ya ƙoƙi ya rasa inda zai yi. Malam duk talaucin fa da ake malam kaka je ƙauye, in ka je ƙauye inda ka san za a yi za a ci mutum. Wallahi talaucin da ke cikin ƙauye baya lissafuwa, baya iya bayyanuwa. Yace wallahi haka ya je ya samu masarar wani maƙocinsa ta ɗanyi, masara ta maƙocinsa ta ɗanyi, wallahi ya je ta ɓalla fas fas fas, tana faɗan ya bata bushe ba, ya ɗebo ta ya kawo ta, buhu guda ya goyo da ƙyar yana numfashi. Ya shigo gari, ‘yan bijilanci suna yawo kaf kaf, ya aka yi aka yi ba ɓarawo ba ne, ganni da kyau, yawwa, ma dai ba tawa ba ce masarar kan. Ce wallahi yunwa, ya ce zai kai yayyanka ya babba za ta bushe a ɓararraka. Mutumin ya ce ai malam yanzu duk wanda yake da masara, kun ga yanzu dab da masara ta kusa nuna, wata mata nuna. Ya ce wallahi akwai masu kwana a gonarsu suna gadin masararsu, wallahi. Allah nake gaya muku.
Ni ɗin nan na da gona yanzu haka lokaci lokaci akwai wanda yake zuwa yana dan kwana mun 12 dare yake tafiya, na ce je ka, saboda wani sai je kwashe ta. Yunwa wannan fa duk waɗannan shugabannin fa duk ba san wannan abin da ake yi ba, kuma ba a gaya musu. Ana ta dai buga mulki, in an faɗa kuma su ji haushin mutum. Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida, ya Allah ka sauƙaƙa mutane halin da suke ciki. Waɗannan su ne kalmomin da malam ya faɗa. Wannan hadisi yana da tsawo, insha Allah sati mai zuwa sai mu ƙarasa. Mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah sauƙaƙa mana rayuwa, Allah ya ba mu ikon bin sa. Kuma kullum malamai in sun yi bayani akan wannan yanayi, to kuma fa sai an tunatar da mutane su ma su ji tsoron Allah. Dan ba mu da gaskiya, halin mu bai da kyau. Mutum talaka yana cikin wannan yanayi amma ba zai bi Allah ba. Ga rashin gaskiya, ga cin amana. Yau duk wanda ka ɗauka ka ɗora shi akan harkar dukiya sai an ji kunya. Dai za ka ba wa mutum kuɗi, in dai mu'amalar kuɗi ne sai an yi da gaske. Zamba cikin aminci, yaudara, ha'inci, to ai dole a wahala. So Allah ya mana afuwa, Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tunani, kuma wannan yanayi da ake ci Allah ka sauƙaƙa. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.